A yayin da ake gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025, ƙaramar hukumar Girei a jihar Adamawa ta fara gudanar da bita wa maniyyatan ƙaramar hukumar a wani mataki na ganin maniyyatan sun gudanar da ayyukansu na hajji ba tare da wata matsala ba. Alhaji Salihu Garba, wanda ma shine shugaban tsare-tsaren aikin hajjin ƙaramar hukumar ta Girei, ya yi mini ƙarin haske.
Bita abu ne mai kyau. Ko da duk wani mahajjaci da yake so ya je Makka, ka biya kuɗinka masu tsada za ka tafi Makka, in baka zo an koyar da kai yadda za a yi aikin hajji ba, kaga baka san me za ka je kai ba. An ɗauke ka, an sa ka a jirgi, ka biya kuɗinka mai tsada, an tafi da kai Saudi Arabia, an kai ka ga ka ga ɗakin Ka'aba, sai ka rasa me za ka yi. To in ba koyar da kai ba, baka san me za ka yi ba. Dole ne daga farkon bitan nan har ƙarshe za ka iya kowane sati ka zo. A sati muna yi sau ɗaya ne, ranar Lahadi ƙarfe 9 zuwa 9:30 mun fara. Awa 3 dai muke samu muna koyar da mata da maza. Akwai gefen mata, akwai gefen maza.
Alhaji Salihu Garba ya kuma kirayi maniyyatan da su kasance masu zuwa bitan a kan lokaci.
To ina kira ga duk wani maniyyacin aikin hajji na bana, ba wai dole sai ka biya a Girei ba, ko ina kake, in dai gidanka yana Girei ko kana kusa da Girei ɗin nan, ko a ina ka biya za ka iya zuwa wannan ƙaramar hukuma na Girei Local Government, ka zo ka koya, ka san me kake yi. Shine.
Ya kuma jinjina wa maniyyatan bisa haɗin kai da goyon baya da suke bashi a lokacin yin bitar.
Masha Allahu, gaskiya ina samun haɗin kai sosai domin waƴansunsu daga ciki, ka san yawancinsu Fulani ne, wani ba zai iya yi tambaya a ciki ba. Sai ka ga ana karantarwa, sai an tashi muna fita, sai ka ga mutum ya kira ni gefe yana tambaya na. Wannan ya kira ni gefe yana tambaya na. To mun tsara, mun yi tsare-tsare irin wannan. Akwai gefen mata, domin na mace ba za ta iya ta tambaye ni ba a matsayina namiji ba, sai na mace 'yar uwarta. So mun keɓe, mun ware mata guda biyu zuwa uku, wanda in akwai wani damuwa wanda ba su gane ba, sai su tambayi mata 'yan uwansu. Mu kuma maza, wani a wajen bitan nan ba zai iya yayi tambaya ba, sai mun fita. Zai ce maka, ko ka tambaye shi ya gane ne, ce maka ya gane. Sai mun fita mun zo za mu tafi, sai ka ga mutum ya kira ka yana ce ma, abu kaza da aka karantar nan fa bai gane ba. To ni ina jin daɗin haka. Na gaya musu kar su yi kunya, ba wajen kunya ba ne wannan. In abun da baka gane ba, ka fito ka yi tambaya, sai a faɗakar da kai abun da baka sani ba. Gaskiya ina samun haɗin kai sosai gaskiya. Duk da
Malama Fadimatu Muhammad ɗaya ce daga cikin malaman da ke gudanar da bitan, ta yi mini ƙarin bayani dangane da yadda suke gudanar da bitan.
To alhamdulillahi, bita dai muna yi. Muna farawa kamar yanzu in malam ya zo yana yin bayani ne. To kamin nan, kafin mu shiga azumi zai fara shiga littafin na hajjin ɗin. To yanzu yana mana bayani akan kafuwan Makka ne da yanda ya zauna. To in ya gama zai shiga takardan da za mu yi karatu a kai. In ya yi karatu, in ya yi mana gaba ɗayan mu haka muna haɗe. Sati ƙarfe 9 muna dawowa, sai mu haɗu mu nemi mata ƴan uwanmu. Don wani tambaya ba za su tambayi malam ba. To amma tsakaninmu da su za su tambaye mu abin da ba su fahimta ba, sai mu fahimtar da su. To shi yasa aka ɗauke mu kuma nan shekara na 6 yau.
Ta kuma bayyana yadda suka tsara yin bitan kamar haka.
Yasa abin da yasa za mu gaya musu kuma za mu ba su kaɗan. In kun je gida, kamar in ka yi sallah kake yin baƙiyatu, sai ka yi wannan kamar wiridi ne, musamman ma akan labbaik Allahumma labbaik, don su iya, don ka aje ana yi, mutum ba zai iya mayarwa ba, ba zai iya karɓa ba. Kaga ka kashe kuɗinka, ka je kuma baka fahimci abun da ya kai ka ba. To akan haka muke yi.
Ita ma kira ta yi wa maniyyatan da su kasance masu mai da hankali wajen yin bitan, wanda a cewarta hakan zai taimaka musu wajen gudanar da aikin hajjinsu ba tare da matsala ba.